Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Alhamis 16 ga watan Mayu na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 8 ga watan Zulƙada shekarar 1445 hijiran ma'aiki annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanun su. Majalisar Dattijai ta nemi shugaba Tinubu ya shige gaba domin nema wa ƙananan hukumomi 'yanci. Majalisar Wakilai na so shugaba Tinubu da mataimakinsa su dinga tafiye-tafiye a mota. Ana zargin 'yan sanda sun kashe wani ɓarawon taliya da duka a Bauchi, har ma Amnesty International ta shiga maganar. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, wani binciken 'yan jarida ya nuna yadda shugabannin Afirka ke adana kuɗaɗen da suke kwanciyar magirbi da su a daular Larabawa. Muna kuma tafa da rahoto kan batun kaɗa ƙuri'a na ci gaba da amfani da na'urar ba ko akasin haka a Premier Ingila. Na masu kallon ganin kenan, sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Ni ne Shaib Abdullahi. Majalisar Dattijai ta nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shige mata gaba domin nema wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai a wajen jihohi, wanda suka ce hakan zai iya magance matsalar tsaro da ake fama da ita da tururuwar da mutane ke yi zuwa birane da kuma neman aikin yi. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ne gabatar da ƙudur, wanda ya ce akwai buƙatar a zauna da gwamnoni da masu ruwa da tsaki domin tattauna yadda za a yi ƙananan hukumomi su samu 'yancin gashin kansu baki ɗaya. Kawu Sumaila ya ce wannan lokacin za a samu nasara saboda salon da majalisa ta ɗauka wannan karan ya sha bamban da wanda aka saba ɗauka a baya. Sanatan ya ce sun nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shige musu gaba wajen tabbatar da an samu abin da ake so ta hanyar kira taron masu ruwa da tsaki da zai ƙunshi gwamnoni da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar dokokin jihohi da shugabannin al'umma da malaman addini da sauransu domin tattaunawa da kuma samar da hanyar da za a ba ƙananan hukumomin damar cin gashin kai. Majalisar Wakilai ta yi sammacin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Hakan kuma ya biyo bayan ɓullar rahoton samun tangarɗar jiragen fada shugaban ƙasa da ake samu a 'yan kwanakin nan. Shugaban kwamitin majalisar wakilai kan harkokin tsaro, Satomi Ahmed, da ya gabatar da ƙudurin a gaban majalisar. Jiragen gwamnati na samun matsaloli a 'yan kwanakin nan. Bayan rahotanni sun ce shugaba Tinubu ya yi amfani da jirgin da aka yi hayarsa daga ƙasar Netherlands zuwa Saudiya. Bayan rahotanni sun ce shugaba Tinubu ya yi amfani da jirgin haya daga ƙasar Netherlands zuwa Saudiya bayan da jirgin gwamnati ya samu matsala. A farkon watan nan kuma an ruwaito cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya soke tafiyarsa zuwa Amurka sakamakon wata matsala da jirgin ya samu shi ma. A saboda haka ne ma ɗan majalisar wakilai Honorable Ali Isa ya ce ya kamata shugaban ƙasa da mataimakinsa su ringa yin tafiye-tafiye a mota ko kuma su dinga neman jiragen 'yan kasuwa domin gudanar da ayyukansu. Ministar Mata Uju Kennedy Okene ta maka kakakin masa jihar Neja a kan shirin aurar da mata 100. Minista ta ɗauki matakin ne domin ƙalubalantar kakakin majalisar Abdulmalik Sarkin Daji kan shirin aurar da yaran marayu guda 100 a jihar, cewar su sun yi ƙanƙanta. Kennedy ta bayyana haka ne Abuja a lokacin da take tattauna da manema labarai akan haka. Har ila minista ta tura takarda ga babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun kan daƙile wannan shirin na kakakin majalisar. Minista ta ce ta kaddamar da ƙwaƙwaran bincike kan ɗaurin auren da aka shirya gudanarwa a ranar 24 ga watan Mayun nan da muke a ciki. Ta kira hakan a matsayin take haƙi, ta yi alkawarin cewa ma'aikatarta za ta ɗauki nauyin karatun yaran kuma za ta koya musu sana'o'i. Honorable Abdulmalik Sarkin Daji ya dakatar da shirin na aurar da 'yan matan guda 100, sai dai wani rahoto ya ce sai ya yi a wata hira da yi da BBC. Fitacciyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci komai da su gudanar da bincike kan kisan Kabiru Ibrahim Asoro a jihar Bauchi. Ana zargin Kabiru ya mutu ne sakamakon mugun duka na rashin imani da azabtawa da 'yan sanda suka masa bisa zargin satar ledar taliyar Indomi. Matashin ya rasu ne a ranar 11 ga watan Mayun nan na wannan shekarar ta 2024 da muke ciki a asibitin koyarwa da ke jihar Bauchi sakamakon take haƙƙin ɗan adam da 'yan sanda suka yi masa, a cewar rahoton. Wani bincike ya nuna cewa 'yan sanda sun azabtar da shi sosai saboda danginsa sun gaza biyan kuɗin da aka ce zai bayar akan maganar satin da ya yi. Bayan kalaman ƙungiyar Amnesty ne al'ummar ƙasar nan suka dinga bayyana ra'ayoyi mabambanta akan kisan da aka yi wa matashin a kafofin sadarwa. Masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya bibiya mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya.
To madalla, barkamu da dawowa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, wani bincike da haɗin gwiwar 'yan jarida na duniya suka gudanar ya bankaɗo tarin dukiyar da wasu shugabannin ƙasashen Afirka suka mallaka a daular Larabawa. Bayanan sirrin da suka fitar daga ƙasar sun baiwa 'yan jarida damar samun cikakken bayani da mutanen suke mallakar tarin dukiya a Dubai da kuma wanda suke amfani da su a halin yanzu. Binciken da aka yi wa take da Dubai Unlocked ya nuna yadda shugabannin ƙasashen Gabon da Chadi da Congo suka narka miliyan euro wajen mallakar kadarori a Dubai. Kadarorin sun haɗa da gidaje na alfarma a yankunan masu matuƙar tsada da ke cikin birnin Dubai, sai kuma waɗanda ke da hannun jari a fannin sayan gidaje da filaye a ƙasar. Wani bincike ya nuna cewa yanzu haka shugabannin Afirka sun ɗauki haɗaɗɗiyar daular Laraba a matsayin tudun mun tsira wajen adana kuɗaɗen da suka yi kwanciyar magirbi da su a kai idan aka kwatanta da Turai da kuma Amurka. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Ƙungiyoyin Ingila da ke buga gasar Premier za su kaɗa ƙuri'a kan yanke shawarwarin ci gaba da amfani da na'urar VAR, wato Video Assistant Referee, ko akasin haka saboda tangarɗar da ake samu. Hakan ya biyo bayan ƙorafin da ƙungiyar Wolves ta shigar, daga bisani kuma sauran ƙungiyoyin 19 suka shigar da ƙorafi su ma a kai. Bari mu bi wakilinmu mu ji rahoton da ya haɗa mana. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ke murza leda a gasar Premier Ingila za su kaɗa ƙuri'a kan ko za su soke amfani da na'ura mai taimaka alƙalan wasa ta VAR, wato Video Assistant Referee, ko kuma a ci gaba da amfani da ita zuwa kaka mai zuwa. Za su jefa ƙuri'a ne a taron masu hannun jari na Club Club da za su gudanar a Harrogate a ranar 6 ga watan gobe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ce ta fara shigar da ƙorafin kafin daga bisani sauran ƙungiyoyi 19 suka bi sahu. Suna cike da ƙorafin cewar ana yawan samun kurakurai kuma babu yadda za a yi a ɗauki mataki sai dai a bayar da haƙuri ko kuma a dakatar da alƙalan wasan na wucin gadi. Bari in fara da ra'ayin Salma Musa mai muradin Arsenal.
A gaskiya ina ba da goyon bayan cewa a dakatar da VAR saboda rashin alfanun shi ya fi alfanun shi yawa. Saboda za ka ga sometimes ya an yi judging wanda ba shi abin da ya kamata kenan ba. So ina goyon bayan a dakatar da VAR gaskiya.
A sunana Comrade Grema, magoyin bayan ƙungiyar Manchester United. Ra'ayina akan wannan issue na kaɗa ƙuri'a na VAR, ina ganin kamar koma baya ne bayan ci gaba ya zo. Duba da canje-canje da aka samu da kuma ci gaba gurin bayyana gaskiya da VAR ya kawo.
Sunana Najib Shehu. Abin da zan ce game da wannan abu da ake na a cire wato video assistant referee da aka fi sani da ba ƙwallo, abu ne wanda zai zama da wahala, sai dai na san gasar ta Premier League za ta yi ƙoƙarin ta ƙara wato abin da zan ce irin decision da ake da yake kawo cece kuce. To abin da ni gaskiya ina goyon baya ba 100% saboda abu ne wanda yake kawo ci gaba sosai a harkan ƙwallon kafa.
An dai gabatar da fara amfani da na'urar ne a shekarar 2019 da fatan yi wa kowa adalci, amma sai ake ci gaba da samun kurakurai. Daga jihar Kaduna, Sha'ibu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV. To madalla, an gaida Sha'ibu Abdullahi da wannan rahoton. To masu kallon, abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar waɗanda suka gabata. Tun a kanin farko kun ji cewa Majalisar Dattijai ta nemi shugaba Tinubu ya shige musu gaba domin nema wa ƙananan hukumomi 'yanci. Majalisar Wakilai na so shugaba Tinubu da mataimakinsa su dinga tafiye-tafiye a mota. Ana zargin 'yan sanda sun kashe wani ɓarawon taliya da duka a jihar Bauchi, har ma Amnesty International ta shiga maganar. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, tuni kun cewa wani binciken 'yan jarida ya nuna yadda shugabannin Afirka ke adana kuɗaɗen da suka yi kwanciyar magirbi da su a daular Larabawa. Can kuwa ɓangaren wasanni kun ji mu ɗauke da rahoto kan ƙuri'ar da za a kaɗa kan ci gaba da amfani da na'urar VAR ko akasin haka a Firimiyar Ingila. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka mahara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku iya samu yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Abiwa ne sadan da ku. Shab Abdullahi sunana nake cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.